Noman da ake yanzu, mutum ya noma buhu 100, kawai shi kenan sai a ce zakan shi buhu 10 idan noman damina ne. No, gaskiya ba haka bane. Dole dole sai an cire mu'una. Kuɗin taki sai an ware an fitar. Kuɗin ayyuka na seeds, wato Dr. Idris ya yi min wannan tambayan kwanaki, ban san ko na amsa ko ban amsa ba. Yana cikin dalilin da yasa nake ta son magana akan matsalar. Kuɗin ayyuka na lalura, banda wahalan shi na jiki da sauransu, banda wannan. Kuɗin ayyuka misali irin ya sai seeds da tsada, ya sai taki, ya sai wasu abubuwa dai, duk sai an cire masu kuɗinsu. Abin da ya saura shine abin da ya noma. Ina fatan mun fahimta. Daga wannan abin da ya sauran za a cire ushra. Za a cire ushra. Ina fatan mun fahimci wannan. To da Allah a bani lokaci zuwa gaba mu ƙara faɗaɗawa a cikin wannan matsalar. Amma dai na gamsu ƙwarai da wannan matsayi. Domin da yawa daga manoma yanzu duk abin da za su samu a noman in ba ya hankali ba wani lokaci bai kai wannan ushirin ba ma da za su bayar da zakka a wasu nau'o'in abubuwan da ake nomawa. Saboda haka ba hikimar shari'a wannan bane. Hikimar shari'a 1 bisa 10 lansa da kwakwalwansa da jikinsa, wannan ba za a ce a cire masa wani abu ba. Amma kaman takin da ya siya wanda ya zama dole sai an sa, kaman iri mai tsada da ya siya da sauransu, wannan duk sai an cire su, sannan a fitar da ushirin abin da ya ragu, shine ushirin nomansa, kuma shine za a yi wa zakka. Wallahu a'lam.
Cewa malam, wai da gaske ne idan mutum ya yi noma sai ya fidda ladan wahalan da ya sha kafin ya fidda zakka?
Ba da gaske ba ne. Ai wanda ya fatawa shi ma ya san sabuwar fatawa ne. Ba inda zai nuna ta Qur'ani ko hadisi. Kuma ma ba ma fannin sa bane. Ka san malamai sun ce man takallama fi ghairi fannihi ata bil ujab ko bi ata bil adabil ujab. Duk wanda ya magana ba a fannin sa ba to zai zo da abun mamaki. Saboda haka wannan ba gonarsa bane na fatawa akan hukunce hukuncen shari'a, shi yasa kwabarsa take yawa. Yayi ya warware, yayi ya warware. Ya taba cewa malamansa sun hana shi amsa fatawa a wurin karatu, sai dai ya tafi da tambayoyin gida, ya je ya duba su sai ya zo ya amsa da bakin sa ya faɗa. To amma a rannan din ma sai da ya amsa ya ce to amma dai bari mu amsa ɗan kaɗan. Ya zo ya amsa wata tambaya a hakan din bai je gidan ba. To shi yasa kwabarsa take yawa, in yayi fatawa sai a dinga samun matsaloli. Mutane kuma sun ɗauke shi babban malami ne, saboda kowane abu ka karanta in dai kana wa'azi kawai za a ɗauke ka kai komai ka iya ne. To wannan ba fannin sa bane, shi yasa yake kwaba a ciki. To da haka in kace sai ya cire, yanzu idan na kashe 200,000 an a gona ta, maimakon wannan 200,000 na bada me, na bada kuɗin noma ne, noma na bayar 200,000 a gona ta na kashe, sai kace zan cire zakka sai na cire 200,000 nan, kaga sai na cire masara buhu nawa kenan? Buhu wajen Yanzu kan ma kai buhu 5, ka kaddara buhu 5.
A yanzu kam.
To dama masaran kuwa buhu 7 ne, in na cire buhu 5 saura buhu nawa? Buhu 2, kaga ba zakka kenan ko? To shi kuma Zaidu sai ya zama da ƙarfinsa ne yayi wannan noman, da ƙarfinsa ne yayi noman, kaga ba kuɗi ya bayar ba. To shi kuma in ya zo shi kuma tunda bai kashe kuɗi ba, bai zai cire wannan wahala ba kenan, zai bada me? Zai bada zakka na buhu 7. To yanzu shi duk Allah ba kware shi ma, wanda ya bada kuɗi an mayar ma da kuɗi, so wanda ya da ƙarfinsa, ƙarfinsa ya tafi a banza. Haka shari'a ba ta haka. Kuma tuntunin ake noman nan babu wani malami da ya ce sai ka cire wahalan da ka yi kafin ka cire zakka, babu wani. In mutum ya noma yanzu za ka ci bashin miliyon 1, ka je ka yi noman miliyan 1, amfanin gona in an sai da shi bai wuce 500,000 ba, amma ya isa zakka, wajibin ka ka cire zakka. Allah ya ɗoro maka asara, amma talakawa kan nasu yana nan, ka cire ka basu, shine ka'ida. Sawa'un da kuɗin ka kai ko bashi kai ko da ƙarfin ka kai ko ƴaƴanka ne suka maka ko almajiranka ne suka maka, zakka dai kawai ana duba nisabi ne. In an samu nisabi ya cika ya kai buhu 6, a cire zakka kawai. Wannan shine abin da malamai suka tafi a kansa, ko shine yake cikin littattafai. Amma wancan magana ba gaskiya ba ne.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa habibina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa, kun ji wayannan zantuttuka guda biyu. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa izhaba ila fir'auna innahu tagha faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatazakkaru aw yakhsha. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa a wata ayar, wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Wato Professor Makari da ya tashi yayi maganan nan bai kama sunan kowa, bai zagi kowa, bai ci mutuncin kowa ba. A'a, fatawa ce ta fikihu ya bayar. Wannan kuma fatawoyi abin da ake cewa fatawa, abin da ake kiransa da wannan ilimi ta fikihiyya, kowa fahimtarsa ce yake duba ba. Wannan tun daga sahabbai har ka dawo kan tabi'ina, har ka dawo kan irin su Imam Malik, Shafi'i, wannan ya ce abu kaza ne, wannan ya zo ya ce abu kaza, amma ba za ka ji cin mutunci ko zagi a ciki ba, za ka ji ba. Amma shi wannan kidahumi da ya tashi zai mai da raddi, inda ka san Professor Makari ya kashe babansa, haka ya dira a kansa, wai ma ba fanninsa ba ne, kuma ana ɗaukansa babban mali. Ka gare ko giyan wake ka sha, baka isa ka cewa Professor Makari jahili ba, baka isa kuma ka ce masa bai sani ba. A'a, da kyansa da ya kamata ka tashi yin raddi a kai, sai ka yi a ilmance, ka ja aya, ka ja hadisi, ka faɗi fatawan malumma na duniya, ka kawo sunayen littattafai da suka saba wa fatawarsa. Wannan shine ka'ida ta ilmi. Kar ka dubi shaksiyar Professor Makari, kar ka dubi shaksiyarsa. Shasa Allah ya ce wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Kar ka dubi shaksiyarsa, kar ka dubi shi dan ɗarika ne. A'a, yanzu fatawa ya bayar. To me zai warware wannan fatawarsa? Ilimi zai warware shi. Ilimi zai, ba cin mutunci ba, ba ma fanninsa ba ne. Shi yasa yake da kwaba, ya faɗa ya warwara, baki sami bai iya ma maganan ba. Ai mu yi wa kanmu adala mana. Ya faɗa ɗin nan menene dalil? Kuma abin da zai ba ku mamaki, tun da ya fara zancen har ya gama bai kawo aya ɗaya ba, bai kawo hadisi ƙwaya ɗaya ba, bai kawo fatawar malami ƙwaya ɗaya ba, bai kawo sunan malami ƙwaya ɗaya ba don ya yi challenging Professor Makari. A'a, kawai zage-zage da cin mutunci, kwaɓa, bai ma sani ba, shi yasa ya faɗa ya warware, ya faɗa ya warware. Allah yana cewa fa iza qultum fa'dilu walau kana za qurba. Wannan shine adala. In za ka yi magana kawai ka yi adalci, ko akan babanka ne ko akan makiyinka ne. Shi yasa a can Allah yake cewa wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Kada fa ya sa gabarka da makiyi ka kiyi masa adalci, inji Allah. Wala yajrimannakum shan'anu qaumin. Dan kiyayyen da kake wa Professor Makari, dan gaba da kake wa Professor, a kar ka ki masa adala, kar ka ki masa adala. Ka tashi me da raddi, to ka yi masa raddi ta ilimi. A'a, fatawan da Professor Makari ya bayar kaza wa kaza, ka kawo aya, ka kawo hadisi, ka kawo fahimtar malamai na fikihu na duniya. Dan ba addini naka ba ne, ba na babanka ba ne, ba kayan gidanku ba ne, na Allah ne, na manzon Allah ne. Shi ya kawo fahimtarsa, to kai kuma sai ka kawo mana fahimtarka, sai mu auna mu gana waye ya fi daidai. In naka ya fi daidai sai mu ajiye na Professor Makari, sai mu ɗauki naka. In na Professor Makari ya fi daidai sai mu ajiye naka mu ɗauki nasa. Wannan shine addini. To mu dawo shi wannan mai samin bakin da yake ta magana, dama ya taba kwaba, ya dama ya taba kwaba. To shi kai sarkin kwaban, Kai yau bai wuce shekara 2 ko 3 ba ka fito ka ba da fatawar cewa POS haramun ne. Ka ce haramun ne. Kai ma yanzu ba fannin ka ba ne ka fito kawai kai mana kwaba. Kai ma ba fannin ka ba ne. Dan Allah da ka ce POS haramun ne, wa ya fito ya zage ka? Wa ya ci mutuncinka? Wa ya ce kai sarkin kwaba ne? Wa ya ce kai kana faɗin magana ka warware? Wa ya faɗa? A'a. Danku har a cikin salafawa, har a cikin 'yan izala suka fito suka yi maka raddi cewa wannan abin da ka faɗa ka yi wahami ba daidai ba ne. Dr. Bashir Alfurkan yana ciki wanda suka yi maka raddi, suka zauna suka warware matsalar. Kuma muka zauna muka duba sun fi ka gaskiya, sun ba da reference mai kyau. Amma ba su zage ka ba, ba su ci mutuncinka ba. Duk malaman da na saurara akan raddin da suka yi maka ba su ci mutuncinka ba, ba su zage ka ba. Amma sun fito a ilmance sun warware matsalar. Da kai kuma kai ka fara kawo wannan matsalar a ƙasar nan. Kai ne ka fara kawo cewa POS haramun ne. Haramun ne. Amma malaman da suka girme ka, malaman da suka fi ka ilimi, malaman da suka kuna akida guda ɗaya da su, su suka fito suka yi kaca-kaca, suka warware magana a cikin ilmance. Mana tabbata kaidin da kanka tun lokacin da ka ba da fatawa zuwa yau karya kake ka ce baka je ka cire kuɗi a POS ba. To kaga wannan shine adala ta ilimi. Shi yasa Allah yake cewa wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala Allah ta'dilu. Saboda haka Abubakar Muktar, har yaushe fikiranmu zai dawo kan musulunci? Har yaushe tunaninmu zai zama na magabata? Har yaushe? Har yaushe? Kawai dan mutum akidar ku ba ɗaya ba, kawai idan an tashi a dira masa, a ci mutuncinsa, a zage shi. Magana ce mai sauƙi da ya kawo cewa shi yana ganin cewa in an yi noma a zamanin nan aka kashe kuɗaɗe masu yawa, to kafin a cire zakka to ya kamata a dubi lissafin nan. Yanzu duk rashin iliminka kai baka ga Ubangiji ya bambanta zakkan da aka kashe kuɗi, aka yi noman da wanda Allah ya shayar suna da bambanci ba. Kai yanzu da fikihun da ka karanta duk wannan baka sani ba. Noman damuna da noman rani zakkansu daban. Kai wanda yanzu baka karanta ba a fikihu da ka karanta. To me dalilin da Allah ya ce? Me dalilin da malamai suka ce? Me dalilin da aka ce noman damuna da noman rani zakkansu daban? Allah ka ba mu hujja. Me dalili? Dalili wannan kudaden da aka kashe ne. An shayar da shi injin, da an shayar da shi da fetur da waye-waye. Wannan shine dalilin da ya sa zakkansu ya bambanta. To kai da ka karanta PQ yanzu wannan baka san da wannan dalilin ba. Kuma Allah yana subhanahu wata'ala yana cewa yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Allah yana nufin ku da sauƙi ne. Ba yadda za ka yi ka je ka kashe kuɗinka. Fikira ce wannan. Manzo Allah yana cewa alhikmatu dhallatul mu'minina. Hikima bataccen dabba ne na mu'minai. Faman wajadaha fa aina ma wajadaha akhazaha. Duk inda ka same ta to a riƙe ta. Hadis Imam Malik ya kawo shi a cikin Muwatta, yana cewa wa ma ra'ahu mu'minuna hasanan fa huwa inda Allahi hasanan. Yanzu misali wancan hukuncin da ka ɗauko na POS ka kawo, ba aya ba hadisi, a dole malamai ne za su zauna su ga me mafita. Bankin kanta hukuncinta in na zahiri za ka ɗauka, banki ma haramun ne. Amma dole malamai suka zauna suka dubi shin me mafita. To kai baka da wannan ka zauna ka tace.
Ka fitar da ba'asi, ka fitar da ilimi don al'umma su samu sauƙi. To me yasa zaka sa karambani a bakinka akan waɗanda suka kai suka kawo, wanda za su zauna su dubi al'amari, su saya su tace shin yi me muradin Ubangiji, me ma'anan Allah ga al'ummansa da bayinsa? Kai baka da wannan tunanin. Me yasa zaka shiga fanni fannin waɗanda suka cika suka tumbasa? In za mu bi hakikanin gaskiyar banki haramun, ribau ne da sauransu. Amma malamai me yasa suka saukaka aka ce aje a yi amfani da banki? Saboda laruran zamani. Saboda laruran zamani. Me yasa yanzu aka kawo POS? Saboda laruran zamani. Ba wanda yau zai ɗauki miliyan 50, miliyan 100 ya kwana da shi a gidansa. Ba wanda yau zai ɗauki miliyan 50, 20, 100 ya kama hanyar Kano da shi. Kaga kana so da kana baka so, an malamai ne suka zauna suka ba da fatawowi tattare da ayoyi da nassin Qur'ani ya haramta riba. Amma a wannan ɓangaren malamai suka zauna suka sauwaka wa al'umma a yi amfani da banki. Hatta kuɗin riban malamai sun yi yadda za a yi, sun faɗi yadda za a yi da shi. Saboda me? A nema wa al'umma mas'ala. To, an yi bayanai a zamanin da ba maganan taki, ba maganan kaza, ba maganan kaza. To yanzu mun zo zamanin da mutum zai je, ka ji mafa abin da ya faɗa, wai in ka je ka ciwo bashi na miliyan ka zo ka yi noma, iya a wa ya taba sa bashi a cikin zakka? Allah wa ya taba sa bashi a cikin zakka? In dai ana bin ka bashi ma zakka bai waje ba kanka. Asara daban, bashi daban. Ka yi noma, ka yi asara, to wannan Allah ne ya ɗaura maka. Kayan wani, kaddorori ko wani abu, duk wannan an ware su a cikin zakka, zakka bai ya hawa kansu. Lokacin da kai kana da miliyan 10, ana bin ka bashi miliyan 9, to ina ka ga zakka? Zakka ba zai hau kan mutum ba sai adadin kuɗi ya kai nisabi. Zakka ba zai hau kan mutum ba sai dukiyan ta kai shekara cikakkiya. Wayannan duk ka'idoji suna nan. To yanzu shi professor a ba'asin da yayi cewa fa irin wahalhalun da ake sha wajen noma, wajen maimaitawa, wajen taki, wajen kaza. Ka yi noman ka samu buhu 100. To ya kamata, saboda Allah yana cewa yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. To yanzu a dubi masalaha, shin yaya in ka cire wahalanka nawa ya rage? To yanzu in zaka warware wannan magana, a ba kwaba zagi da cin mutunci ba, a sai ka zauna ka kawo mana aya da hadisi. A'a, Allah ya ce duk abin da ka noma ko da kuɗin kaza ne ko da menene, haka ne za ka yi. Manzon Allah haka ya ce, malamai haka suka ce. Sai ka zo ka warware shi a cikin ilimi, sai mu fahimce ka, sai mu ga tsakaninka da prof wa yake da kan daidai. Amma tun daga farko kawai ka hau zagi, ce saboda ku wahabiyawa da yake Allah ya tsine wa wahabiyar mutum, shi bai san addini ba sai cin mutunci. Shi bai san addini ba, shi bai san bambancin saɓani ba. To in haka ne, me ya kawo mazhaba? Sabani ne. Imam Malik ya ce abu kaza, Imam Shafi. Anan malamai mazhaba suka yi saɓani. A aya ɗaya Allah ya ce wal khayla wal bigala wal khamila litarkabuha, don ku hau ku yi ado ne. Allah bai ce ku ci ba. Saboda haka ɓangaren Imam Malik ina ji suka haramta ci. Bangaren Imam Shafi suka ce a'a, to ai Allah bai ce kar a ci ba, da Allah ya ce wal khayla wal bigara wal khamila litarkabuha wa zina, ai da Allah, ai Allah bai ce haramun ba kar a ci ba. Cewa da yayi ku hau ku yi ado bai ce kar a ci ba, saboda haka za a iya a ci. Kaga aya ƙwaya ɗaya ne, kowa ya faɗi Fahimtarsa a cikin aya. Wannan fa shine fikihu fa. Amma kawai mutum sai yayi hawan kawara a yanzu kai ma ba ana kallon ka malami ba. Kai ma Abubakar Muktar ba ana kallon ka malami ba. Wai har cewa wai shi kuma ana kallon sa wani babban malami. To ai ko giyan wake Abubakar Muktar kasa ka san Professor Makari malami ne babba. Tunda kai ma wasu suna kallon ka malami. To saboda haka mu mutunta juna mana. Lokacin da ka zo za ka ba da fatawarka, ka faɗi mana abin da ka fahimta. Shikenan sai a wuce wajen. Amma kwaɓa, shirme, ya faɗi ya warware, a shi da kansa ya ce shehinansa an ce masa cikin malamanku nawa ne yanzu zan ƙirga maka in aka rubuta musu tambaya ba sa faɗa sai washe gari. Sai washe gari su nawa ne? Addini mai sauƙi ne, amma yadda kuka ɗauka kuka sanantawa, kuka kawo mana fitina da masifa da zagi da cin mutunci da kafurtawa. Wayannan maza wasu ma Imam Shafi fa almajirin Imam Malik ne, amma shi ma yana da mazhabarsa. Imam Malik ya faɗa ya ce shi kuma ya ce abu kaza ne fahimtarsa, amma baka taɓa ganin zagi ko cin mutunci a cikin lamarin. Saboda haka yan musulmi, tunda wayannan Allah ya bayyana su, bala'i ya shiga cikin mu, zagi, kafurtawa, cin mutunci. Wannan bai zama addini ba. In dai Allah subhanahu wata'ala zai ce wa Annabi Musa da Annabi Haruna, Allah ya yi musu umarni su je wajen wanda ya fi kowa kafirci a duniya. Allah ya ce musu, a je wajen Fir'auna faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatazakkaru aw yakhsha. Allah kuma me yake cewa? Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana. Wannan shine addinin musulunci. Amma kawai 'yan tasha sun zo sun dabaibaye addini. Duk abin da ya zo ba daidai da ra'ayinka ba, wane kafiri ne, wane mushriki ne, wane wawa ne, wane tambele ne, wane me haka? Me haka? Tun da kuka bayyana addini shikenan addini ya shiga cikin la ilaha illa wa la ilaha illa. Ba yaki ba ka faɗi fahimtarka. Shi yasa yanzu na kawo maka misali cewa kai ka fara kawo fatawar POS haramun ne. Kai ka kawo cikin aljihunka. Amma wa ya zage ka? Wa ya ci mutuncinka? Amma a ilmance aka warware. Kuma da aka warware fa ka sake ba da raddi kace kai kana nan akan fatawarka baka yadda ba baka sauka ba. Kace baka yadda ba, kana nan akan fatawarka, kana nan akan ra'ayinka cewa POS haramun ne. Duk malaman da suka taru, manzo Allah cewa al-jama'atu Rahman man shazza shazza ila nari, wanda suka girme ka, wanda suka fika koshin ilimi, duk sun tabbatar cewa POS ba haramun ba ne. Ka dawo? Ka dawo akan fatawan da ka bayar? Baka dawo ba. To saboda haka idan malami ya ba da fatawa, ka mutunta shi mana. Saboda haka duk abin da addini yake ku kuka zo kuka lalata. Shi yasa mu irinmu idan mutum ya takale mu, mu ma ba za mu yi masa da sauƙi ba. Saboda haka mutum in yana so ya riƙe mutuncinsa to ka riƙe bakinka, ka san me za ka faɗa. Ina gani wannan this is a first time da kai ɗin na dube ka na yi magana a kanka. This is a first time. Saboda haka mutum ya kiyaye mutuncinsa. Shi yasa mutane suna ganin laifinmu da sauransu mun a'a mu ba za mu shiga huruminka ba, ba za mu taba ka ba, amma kai kuma kar ka shiga huruminmu, kar ka shiga huruminmu. In ka shiga huruminmu za mu taka ka. Saboda haka dan ka bar koyarwar Allah, dan ka bar koyarwar Ubangiji, ka shiga wani, to mu ma za mu shiga wannan gonan da ka shiga mun san cikinta. Yawa, amma in ka bi addini yadda Allah ya faɗa, yadda manzon Allah ya faɗa. Yanzu a cikin 'yan izala da wahabiyawa akwai wanda ba mu taba kama sunansa ba, akwai wanda ba mu taba yi masa raddi ba, kuma muna girmama su, muna ganin kimar su.
Saboda me? Ba su yi mana hawan kawara ba. Yawa mutum in zai yi addini, addini ba kayan gidanku ba ne, addini ba na babanka ba ne, addini ba kai aka aiko ba. Kuma shi mai addini ya ce ga yadda za a yi. Shi mai addini ya ce ga yadda za a yi. Amma tun da kuka bayyana a duniya shikenan addini ya shiga ha la ilaha ula'i. Cin mutunci, zagi, kafirtawa. Kuma ku kuna tsammani mu kuma mu tausasa muku. Kai waye? Saboda haka Allah ya ba mu dama, in ka taba mu mu taba, in ka ronkwashe mu mu ronkwashe ka. Saboda haka kowane ɗan iska muna daidai da shi, in ya takale mu za mu takale shi. Yawa addini ba na karan gidan uban wani ba ne, addini na Allah ne, addini na manzon Allah ne. In mutum yana so to ya bi koyarwar Allah da manzansa, ya bi koyarwar magabata, ba cin mutunci ba zagi. Wannan ya ba da fatawa fahimtarsa, kai kuma ka fito ka ba da fahimtarka. Ya sa muke gaya wa Professor Makari, duk yadda kake so cewa wai zaka haɗa kan al'umma, wannan ba za ka iya ba. Don al'umman kansu, musulmai kansu a haɗa ne. Wayannan sinannu ne tunda Allah ya bayyana su muna cikin masifa. Saboda haka duk yadda za ka yi, ‘yan izala da wahabiyawa ba za su kaunace ka ba, ba za su so ka ba, aikin banza kake yi. Kuma baka su ma kansu ba a haɗe yake ba, balle ka ce za ka haɗa kansu. Kaga in wannan aikin ne za ka yi, ka fara haɗa kan ‘yan izala da wayannan wahabiyawa kafin ka dawo ka ce za ka haɗa su da sauran ‘yan musulman, sauran musulmai. Mutanen da su ma ba sa ganin mutuncin junansu, su ma zagin junansu, su ma cin mutuncin junansu, su ma ba sa saurarawa junansu. Saboda haka wannan shine in kunne ya ji, jiki ya ji. Kuma ruwan cikin cokwali ya isha mai hankali ya yi wanka da shi. Abinda muke magana shine addini kowa yana da ‘yanci ya yi abin da ya fahimta. Kuma mun san addini nan ba na uban kowa ba ne, na Allah ne, na manzon Allah ne. Kuma mun ga yadda magabata suka yi mujamala da junansu. Sahabbai ma wani zai faɗi abu, wani sahabi zai ce ba haka ba ne, haka ne. Amma ba zagi ba cin mutunci. Mazahabobi kowa yana da fahimtarsa. A sallah suna da fahimtarsu, a azumi suna da fahimtarsu, a zakka sun samu bambancin fahimta, a komai sun samu bambancin fahimta. Amma wannan bai sa Imam Shafi'i ya ci mutuncin Imam Malik, Imam Malik ya ci mutuncin Imam Shafi'i ba, Imam Ahmad ya ci mutuncin Hanbali ba, babu shi. Amma tattare da sun saba wa fahimta, sun saba wa juna. Saboda haka addinin musulunci addini mai sauƙi. Inda Allah zai ce wa Annabi Musa su je su gaya wa Fir'auna zance tausasa, to yaya kai kuma da yanzu zaka zo ka yi raddi ga professor da wani harshe ya kamata kai? Shine wani malami yana cewa in dai wanda ya ce ana rabbukumul a'ala, Allah ya ce wa kula lahu qawlan layyinan, to yaya musulmin da ya ce subhana rabbiyal a'la, wani irin kalma zaka gaya masa? Wai kwaba waye da yanzu akwai wanda ya fi ka kwaba kamar Muktar. Me ka sani a addini? Me ka sani? Inda za mu bibiye ka mu waiwaye ka, kana tsammani za ka kai labari? To saboda haka amma ka ci abincinka mana. Me na cin mutuncin wani, me na zagi? Ba mu ki ba fatawarsa ka ce baka yadda ba, ka kawo naka fatawar, shikenan halatin mi. Saboda haka yau musulmi, wannan garari da muka shiga na addini yau shekara 46 tun da wayan nan la'anannu sinannu suka bayyana a duniya, to shikenan addini ya shiga wani irin yanayi, zagi, cin mutunci, kafirci, rashin ganin girman juna, zagin magabata, kafirta magabata. Masifa ya kai masifa. Mutanen ƙarshe suna zagin mutanen farko, suna cin mutuncin mutanen farko. Mu muna a raye din ba mutunta juna, ba girmama juna, ba kawai. Kuma wannan fa yanzu wannan fatawan da Professor Makari ya bayar, inda wani daga cikin wahabiya ya bayar, ba zai fito ya yi wannan cin mutuncin da zagin ba. Karshe ma ya ce ya yarda da fatawar.
To shi yasa kaga a nan ma sai Allah ya ce kai Abubakar Muktar Kanusu, sai Allah ya ce wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala Allah ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Kar da gabanka da wani, kiyayyanka da wani ya sa ka ki masa adalci. Ala Allah ta'dilu i'dilu, ku yi adalci mana, huwa aqrabu littaqwa in ji Allah. Kuma wai dan kar ka duba wannan kungiyan ku ɗaya, a'a fahimtar ku ɗaya, a'a ko shi ne, fa iza kultum fa'dilu walau kana za qurba. Addini fa a haka aka gina ta. Kwaba yake yi, ba fannin sa ne ya karanta ba. Me a zakka kuma me fanni, me a fanni a zakka? Abin da nan cikin risala su wayewa za karanta shi ka wuce shi. Me kuma abin da har wace mutum ya kai professor akan zakka wai ba zai iya yi magana ba, wai ba fannin sa ba ne. Kaji fa me zakka kuma ka ce professor, wanda abu guda biyu kana mali, abu guda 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 baka san su ba, me kasancewanka malami? To kai yanzu ba fannin ka ne da ka shiga ka ba da fatawar POS haramun ne, fannin ka ne kai? Kai fannin ka ne? Saboda haka yan uwa, Allah ya raba mu da wayannan wanda yake Allah ya gaya mana dama, Allah ya kira su da sufaha'ul a'lam, wawaye ne a tunani, wawaye ne. Wannan fa ba ni na kira su ba, manzon Allah ne ya ce musu sufaha'ul a'lam, wawaye ne, wawaye ne, ba su san maganan da za su fitar da a bakin su. Yaquluna min qawli khairil bari, yaqra'una al-qur'ana yamruquna min ad-dini kama yarqu sawa summa la yaqum. Su ne subhanahu zati amma yasifu. Salamun salim.